Bayan kammala zaɓen ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno, nan take aka fara tattara sakamakon zaɓen, inda malaman zaɓe na ƙananan hukumomi daban-daban suka iso babban ofishin hukumar zaɓe a nan cikin Maiduguri. Malaman zaɓen sun karanto yadda zaɓen ya gudana, sannan kuma suka miƙa sakamakon zaɓen ga shugaban hukumar zaɓe na jihar Borno, Lawan Maina Mahmud. Dukkanin malaman zaɓen ƙananan hukumomi 27 sun tabbatar masa zaɓen ya gudana cikin lumana da kwanciyar hankali, babu wani tashin hankali da fargaba da suka yi.
Today we have received results from all the 27 local governments.
Ya sanar da sakamakon zaɓennin ƙananan hukumomi 27 da kuma sunayen 'yan takara da adadin kuri'an da suka samu a dukkanin ƙananan hukumomi baki ɗaya.
The ruling party, APC,
Ya ce jam'iyya mai mulki na jiha APC su ne suka yi nasarar dukkanin kujeru a ƙananan hukumomi 27.
312 council.
Jam'iyyar APC ta sake lashe kujerun kansiloli 312 na dukkanin ƙananan hukumomin jihar. Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.